Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Rayuwar Masoya. Kamar dai yadda kuka sani, shirin Rayuwar Masoya shiri ne wanda yake taɓo al'amuran da suka shafi soyayya ko kuma gayyato muku waɗanda suka shiga wani hali a cikin soyayya domin su zo su ba ku labarin yadda soyayyarsu ta kasance. Sunana Khadija Ahmad Tari, nake tare da ku a daidai wannan lokaci, fatan kuma muna cikin ƙoshin lafiya. To a halin yanzu a wannan rana za mu tattauna ne akan menene dalilin da ya sanya idan aka yi aure ake samun raguwar soyayya a tsakanin masoya. Wannan dai batu na da girma kuma na da faɗi, lokacin kuma ba zai ba mu damar mu kammala shi ba, amma dai za mu ɗan tattauna akan abin da Allah ya ba mu iko a cikin shirin. To dalilin da ya sanya ake samun raguwa a tsakanin masoya, raguwar soyayya bayan an yi aure, na da nasaba da ƙarya da kuma cinye soyayya tun ana waje. Za dai ku ji ko da yaushe muna cewa ƙarya, ƙarya, ƙarya. To ita ƙarya dai kamar yadda kuka sani fure take ba ta ‘ya'ya. Dukkaninku abin da aka ce fure yake baya ‘ya'ya kun san to abu ne akwai matsala, ba inganci a cikinsa. To yawanci a lokacin za a yi ta soyayya, a yi ta soyayya, masoya su yi ta soyayya. Aƙalla za a kwashe tsawon shekaru 10, 10 sha wani abu ko kuma ƙasa da haka. A yi ta soyayya, a yi ta soyayya, ku yi ta soyayya, ku cinye kamar ku cinye junanku. Mutane ma kansu, mutanen cikin unguwa sun san yadda soyayyarku take. Ƙawayenki sun san yadda kike son sa. Abokanka sun san yadda kake son ta. Ku yi ta soyayya, soyayya dai, soyayya dai, soyayya dai ko da yaushe. Ki zo kina faɗa mai ai idan mun yi aure ai zan ma kaza, zan ma kaza, kai ma idan kin yi aure zan miki kaza, zan miki kaza. To a wannan lokacin kun tattara dukkanin wasu kalamai da za ki faɗa mai, dukkanin wani kalamai da zai faɗa miki, to wannan shekarun da aka kwashe ana faɗar irin waɗannan abubuwan, to duk za su ƙare ne a waje. Ko da kuwa an shiga daga cikin ba a mararin jin su, saboda duk kin riga kin faɗa masa su a waje. In ma kin faɗa mai, ƙarshe wani zai iya ma kau da kai ko kuma ya gaba ya ƙyale ki, ba zai yi miki raddi akan wannan abun ba. To amma idan aka ce ya zamana an yi soyayya baya-baya lokacin da ana waje, to a lokacin nan za ki ƙara shiga cikin zuciyarsa, shi kanshi zai ringa mararin ya dawo gidan nan akan lokaci, ke ma kuma za ki ringa yin mararin ya dawo. To amma idan ya zamana cewa an riga an gama faɗin kalmomin da za a faɗa a waje, to tabbas an samu matsala. Babu wani abin da za ki faɗa masa bayan kun yi aure ya ji daɗinsa, ko kuma ke ma babu wani abin da zai faɗa miki bayan kun yi aure ki ji daɗinsa. To amma idan ya zamana cewa kun rage wasu kalamai da wasu al'amura dai na soyayya tun a waje, to idan kuka shiga ciki za a samu kyakkyawar soyayya da ɗorewarta tsawon matuƙar tsawon rayuwarku da kuka kasance da shi. Kamar idan kina waje, idan ya tafi kasuwa zai kira ki, wani ma idan kusan unguwarku ɗaya, idan zai tafi kasuwa sai ya zo gurinki. Idan ya dawo daga kasuwa sai ya zo, sannan da daddare ya sake dawowa ku yi hira. To a wannan zuwan da ya miki sau uku, da zai tafi kasuwan nan kin faɗa mai kalamai, da zai dawo kin faɗa masa, sannan da ya dawo kin faɗa mai, da bayan ya zo gurin ki zance kin faɗa mai, kuma bayan ya zo zancen ya tafi zai sake kiran ki a waya ku ƙara yin wata firar. To dan Allah dan Annabi me za ku faɗa wa junanku?
Hira in dai ta wuce ta minti 30, ta wuce ta awa ɗaya, to duk wani abin da za a faɗa a bayan haka akwai ƙari a cikinsa. To amma idan ya zamana cewa kun tsara wa kanku rayuwa tun kuna waje, to tabbas za ku samu ɗorewar soyayya har izuwa lokacin da za ku tsufa. To amma sau da yawa za ku ga cewa idan aka yi aure gabaki ɗaya ba a yin shekara ɗaya, gabaki ɗaya romo ya fita daga kan kaza. Duka an kowanne daga cikin masoya an riga son juna ya fita daga cikin rai. To a ce aure shekara ɗaya an samu wannan matsala, ai ba ƙaramin matsala ba ce ba. To amma idan ya zamana an kasance cikin tsari tun kafin a yi aure, to tabbas za a sami kyakkyawar ɗorewar zaman lafiya, za a sami kyakkyawar soyayya a gidan aure. Sannan bayan ya zo a wannan lokacin da zai fita, bayan ya dawo sannan ya zo zance ya kira ki a waya, duk kin faɗa mai wasu kalamai. Sannan kuma ki zo ki tura mai text, nan ma dai duk kalaman ne, kun riga kun gama faɗar su. To amma idan ya zamana kun yi wa kanku tsari a rayuwarku tun kafin ku yi aure, to a wannan lokacin za ki sami kyakkyawar ingantacciyar rayuwa. Za ki ga cewa wani namijin duk da dai aka ce shi ƙarin aure yaudara ne, to amma daga lokacin da kuka yi aure son juna ya fita daga cikin zuciyarku, sai ki ga ya fara zuwa yana neman wata, yana neman auren wata. To kin gani ai ba a ce aure ba a ci talata biyu ba, amma a ce namiji ya je ƙara neman aure, ai ba don an ji daɗi ba. Duk da dai abin nan dai halak ne ba haramun ba. To amma idan ya zamana akwai kulawa, akwai soyayya, to tabbas wani ma ba zai yi sha'awar ƙara miki aure da wuri ba. Wani ma sai dai idan auren ya zame mai ƙaddara. Wani ma idan ya je neman auren zai ce shi zai ƙara aure ne ba don matar shi ba ta ba shi kulawa ba, kuma ba don baya son matar shi ba. To kin ga ya kankaro miki mutunci da ƙima a idon ita wacce zai aura. Ko da kuwa ya aure tan, to za ta ringa ganin ƙimarki da mutuncinki, to fa dama ba dan yana ƙin matar shi ai ya zo neman aure na ba, kawai dai yana dai da ra'ayin ya ƙara auren ne. Sannan idan ya zamana an yi aure, ya zamana idan miji zai fita, bayan kun yi sallama da shi ya fita, yana hanya ki rubuta mai wani ɗan saƙo gajere na fatan Allah ya sauke shi lafiya. Sannan idan yana kasuwa, idan rana ta yi, shi ma ki tura mai saƙo, ya kasuwa, fatan Allah ya dawo da kai lafiya, Allah kuma ya baka ikon kawo mana halak. To shi kanshi wannan yana ƙara danƙon soyayya a cikin zuciya namiji da macen, kina ƙara ƙima da daraja a idanunsa. Sannan ma ko kina tare da shi kun yi auren, haka nan kawai kuna zaune ma ga ki gashi, za ki iya rubuta saƙo na jin daɗi na soyayya ki tura masa. Shi kanshi zai ƙara miki martaba da daraja, zai ji son ki da ƙaunarki ya cika cikin zuciyarsa. To amma idan ya zamana cewa an riga an faɗa faɗin abu, an gama faɗin abin da za a faɗa a waje, to tabbas za a samu matsala bayan an yi aure. Sai ki ji ana turo da tambayoyi, ai aure na shekara ɗaya amma miji na baya kula ni, idan nai mai abu kaza ma gwasale ni yake, idan nai mai gashi nan dai abubuwa da dama baya gani, idan nai mai, to an riga an gama cinye abin da za a faɗa a waje. To kai kuma bayan kai ma ta yi ma wannan text ɗin, to kai ma sai ka zo sai ka yi mata reply na nuna godiya da jin daɗi. Ka yi mata irin yabo na masoya wanda ita kanta za ta ji daɗi, wanda haka zai ƙara faranta mata. Ko da kuwa a ce ka fita ka bata wani abu ɗan ƙalilan na halin yau da gobe, Wasu za su ce gashi ɗan abin da na samu kenan, a yi haƙuri da wannan. To za ka ga cewa a cikin asusunta za ta yi maka abin da baka taɓa tunani ba. Wataƙila tun da kuka yi aure ba ta taɓa yi ma wani girki mai daɗi ba, to a ranar za ta yi maka girkin da baka taɓa jin daɗinsa ba. To kai kuma a wannan lokacin jin daɗin haka za ka iya ma a baka sani ba ka juye mata bakin aljihunka. To gaskiya ya kamata, wannan shawara ce ga masoya matasa a wannan lokaci. A tsaya a ringa soyayya ta gaskiya da amana. A rage ƙarya, a rage ƙarya, a rage ƙarya. Kusan yanzu galibi ƙarya ce tafi yawa a cikin soyayya. Ita ce ma maƙasudin da yake sanyawa ake samun raguwar soyayya bayan an yi aure, ko kuma ake samun gurɓacewar soyayya bayan an yi aure. To amma idan ya zamana faɗin gaskiya, ko mutum zai yi ƙarya, an san dai ƙarya dai za a ce ana yin ta, to amma dai ba a son yin ƙaryar, ƙarya kuma haramun ce. To amma kada ya zamana a cikin kaso 100 na maganarka, kaso 95 ƙarya ce, kaso 5 ce take da gaskiya, ko kuma ke ma kaso 95 ƙarya ce, kaso 5 ce gaskiya. To wannan shine yake haifar da kawo naƙasu bayan an yi aure. To amma idan ya zamana cewa an kasance a cikin kaso 100, kaso 97 gaskiya ce, kaso 3 ya zamana shine dai za a ɗan shigar da wani abu na ba daidai ba. To tabbas za ku gina rayuwarku a cikin tsari, sannan za ku haifi 'ya'ya ku ɗora su a kan tsari. To amma idan ya zamana kun kasance kara zube, kai kai mata ƙarya ita ta yi ma ƙarya, to tabbas ko da kun yi aure babu amana a ciki. Sannan kuma da zarar ta gano cewa kai maƙaryaci ne, to tabbas mutuncinka da darajarka da take baka ya zube a idanunta. Kai ma daga lokacin da ya kasance tana yi ma ƙarya, to tabbas mutuncinka da darajarta da ƙimarta ya ragu a cikin idanunka. To tabbas ya kamata masoya mu tashi tsaye wajen ganin an ɗabbaƙa gaskiya a cikin dukkanin al'amura, ko da ma ba a fannin soyayya ba. A dukkanin al'amura na yau da gobe ya zamana gaskiya ta shige mana gaba. Saboda daga lokacin ma da mutum ya saba da ƙarya, ko da gaskiya ya zo ya faɗa ana kallon ta ne a matsayin ƙarya. To amma idan ya zamana cewa duk rintsi duk wuya gaskiyan nan gaskiya ce, to tabbas za a cimma nasara a cikin dukkanin abin da aka sa a gaba. To amma idan ya zamana an saba da ƙarya, daga lokacin ma tun kuna waje ta gano ka, za ta iya rabuwa da kai. Daga lokacin kai ma da ka gano ta, ita ma za ka iya rabuwa da ita. To amma ya zamana tun farkon zuwanka gurin mace, ka kasance kana yi mata, ka faɗa mata gaskiya a cikin dukkanin abin da za ka faɗa mata. Kuma ba daga zuwanka ba ka je ka ce mata ai kai ɗan kasuwa ne, ai kai kuna da shaguna kaza, ka ringa nuna mata kai mai shi ne, kai ai mai arziki ne. To kaga daga lokacin nan aka samu da ita ma mai idon cin naira, shikenan ta biye maka. Ko kuma ya zamana idan ka Allah ya jarabce ka da son mace, kana son ta sosai da sosai, an buɗe ma shago a kasuwa, a wannan lokacin daga lokacin da ta kawo maka wata buƙata tata, za ka ringa zuwa kana ɗaukowa kana yi mata, kana ɗaukowa har ta zo ta yi ma buƙatar da faɗa ma buƙatar da tafi ƙarfin ka. To kaga a lokacin za a samu matsala idan ba ka da kyakkyawan tunani, za ka je kana ka ringa taɓa wannan dukiya da aka zuba ma a kasuwa. To a lokacin nan ku an samu matsala.
A wayi gari kana kallon wannan dukiya a kasuwa, a shagonka, sai dai ka wayi gari ka ga babu komai, ka zama fankan fayau, ba komai a ciki. To kuma daga wannan lokacin ita kuma ɗin da kake yi wa, idan mara tsoron Allah ce, za ta guje ka. To amma idan ya zamana aka faɗa wa mace gaskiya, ko da mace ta zo ma da abu ta ce don Allah ka yi min, idan kana da hali ka yi mata, idan baka da hali, wance bani da hali, amma Allah ya bani kafin lokacin da kika buƙata. Idan lokacin ya zo, idan baka samu duka ba, ka samu ɗan wani abu a ciki ka bata, ko da a ce ma kana da shi ɗin, yau da gobe ka samu wani abu ka bata, ka ce gashi iya abin da Allah ya hore ma. To a lokacin za ka gane cewa ita wace ce, za ta ansa ne a wato da daraja ko kuma za ta ansa ne a raini. To daga lokacin da ka fuskanci yanayin yadda ta ansa, to daga lokacin za ka fara yi wa kanka hisabin wa za ka aura. To amma idan ya zamana cewa kawai kai kara zube, da zarar ta kawo ma buƙata shikenan ka yi mata, an samu matsala. Da zarar kuma ta hangi wanda ya fi ka, shikenan za ta yi watsi da kai. To muna fatan dai Allah ya yi mana muwafaƙa. Fatan kuma masoya za a rage ƙarya, a ringa faɗa wa juna gaskiya, saboda ita gaskiya a duk inda ka faɗe ta, to haƙiƙa kana tare da nasara. A duk kuma lokacin da ka riƙe ƙarya a matsayin kalamanka, to tabbas za ka faɗi ƙasa wanwar. Aka ce haihuwar guzuma ɗa kwance uwa kwance. To ka ga ina labari. A ringa yin soyayya ta gaskiya da amana, a ringa faɗin gaskiya, a ringa faɗa wa juna gaskiya. Wannan shi ne dai. Muna yi muku fatan alkhairi tare kuma da fatan za a riƙe gaskiya a koda yaushe a cikin ma dukkanin al'amuranmu na rayuwa. Sannan muna yi muku fatan alkhairi tare da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe a cikin shirinmu na rayuwar masoya da kuma dukkanin shirye-shiryenmu na Matashiya TV. Muna tare da ku, muna yi muku fatan alkhairi. To a daidai wannan lokaci, ba don abin cewar ya ƙare ba, sakamakon yanayin lokaci, za mu gintse shirin a daidai wannan lokaci. Insha Allahu a mako mai zuwa za ku ji mu da wani sabon maudu'i. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sa da ku Muhammad Tudun Fulani, ni Khadija Ahmad Tare nake cewa fatan za mu kasance lafiya. Ga jadawalin labarai da shirye-shiryen Matashiya TV.
Cikakkun labarai za su dinga zuwa muku a ranakun Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare a shafukanmu na YouTube da Facebook.
Sai takaitattun labarai da zai dinga zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 6 na safe.
Ba iya labarai muka tsaya ba, akwai shirye-shirye na musamman da aka tanadar muku domin faɗaɗa muku ku masu kallon mu.
Shirin rabin ilimi shiri ne wanda kuke turo da saƙonnin tambayoyinku da suka shafi addinin Musulunci kuma ake amsawa. Zai dinga zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shirin tsaya da kafarka shiri ne wanda yake tattaunawa da manya da ƙananan 'yan kasuwa masu sana'ar hannu, zai dinga zuwa muku a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Akwai shirin zamantakewar ma'aurata, shiri ne wanda yake koyar da dabarun zaman aure domin samun farin ciki a cikin gidajen ma'aurata. Zai dinga zuwar muku a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na safe.
Yayin da shirin sirrin ma'aurata, wanda yake zaƙulo matsaloli tsakanin ma'aurata tare da samar da hanyoyin warware su, zai dinga zuwar muku ne a ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Shirin kuma tso mu tattauna shirin ne wanda yake ɗauko maudu'i da ya shafi al'umma tare da tattaunawa a kansa. Zai dinga zuwar muku kai tsaye a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9:30 na dare zuwa ƙarfe 10.
Shirin 'Yar cikin gida shiri ne wanda yake gayyato 'yan jaridu da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayarsu tare da bayar da shawara ga ma'aikata bayan duba ƙalubale da aikin yake fuskanta. Zai dinga zuwar muku ne a kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shi kuwa shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda yake gayyato 'yan siyasa domin baje kolin su ga 'yan siyasa da suke karewa. Zai dinga zuwar muku a ranar Lahadi misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood shiri ne wanda yake gayyato jarumai da 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ko waɗanda suke da alaƙa da masana'antar domin jin irin gudunmawar da suke bayarwa. Zai dinga zuwa a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kazalika akwai shirin Rayuwar Masoya, shiri ne wanda ake gayyato masoya musamman waɗanda suka fuskanci ƙalubale suka sha gwagwarmaya a rayuwar soyayyarsu domin jin irin abubuwan da suka fuskanta. Zai rinka zuwa muku a dukkanin ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Bugu da ƙari, shirin Ana Yi da Kai shiri ne wanda yake taɓo ɓangarori daban-daban da suka shafi al'umma domin samar da hanyoyin da za a magance su. Zai dinga zuwa a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kada ku manta, za ku iya samun Matashiya TV a shafukan YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da sunan Matashiya TV ko kuma shafinmu na X wato Twitter @matashiya.
Ko ku karanta labaranmu a adireshinmu na yanar gizo matashiya.com.
Ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu ta hanyar kira ko kuma ta hanyar WhatsApp a kan lambar wayarmu 08096399266.
Matashiya TV.
Mai tsage gaskiya
komai ɗacinta.